Shine shigo da iyalanka cikin rayuwarka tsundum. Shigo da rayuwarka daga cikin abin koyi na farko da za mu faɗa. Ai yawanci wahayi ana yin sa a gida ne. Annabi yana gida. Nana Aisha tana karanta kaza, tana koyon kaza. To ka shigo da rayuwarka ciki tsundum. Daga cikin abin da za ka yi na ƙarƙashin wannan akwai ka tsara wa iyalanka ina muke son zuwa. Da yawan gida kawai dai sun tashi su sun ga babansu ya sa su a makaranta ko ya kai su kasuwa, amma ba su da collective goal. Kamar yanzu gidan sarauta, duk wanda ya taso a gidan za ki ga abin da mahaifin shi sarkin zai nuna musu su gina wannan sarautar su zama 'ya'yan sarakuna, yadda ake ba su training da komai, ga direction ɗin da ake so a kai. To kai ma idan kana so ka samu sauƙin wannan rayuwar, ka zauna da iyalinka, ku fitarwa da kanku goal, me kuke so ku yi, a kan me za ku yi focus. Shikenan, yanzu sai in zo in ce ni gidana ina so mu zama 'yan kasuwa ne, ina so mu zama gidan malamai ne, ina so ya zama gidan attajirai ne, ina so ya zama gidan masu mutunci ne, ina so ya zama kaza. Duk mutunci na idan 'ya'yana suka shiga da matata wani layin, gidan dole ya ɗau sunansu.
Sosai.
Sai ya shafe mutunci, saboda ai wake ɗaya kan iya ɓata gari.
Ɓata gari.
Saboda haka sai kun zo kai da su, ka zauna kar ka damu, ka zauna da iyalanka, kana da mace ɗaya, mace biyu, mace uku, kana da 'ya'ya ɗaya, biyu, uku, ku zauna da su gwargwadon hankalinsu. Me kuke so nan da shekara 10 a dinga ganin gidanmu da shi? Za su ga wata irin odd tambaya ce. Ah, yes mana, ba su misali, gidan su wane in an ce gida kaza ba gidan su wane ba kenan.
Ba gidan shi ne.
In an ce gidan su ƙauraye ba gidan su wane ake, in an ce gidan su jajaye ba gidan su wane ake nufi ba.
Sosai. Gidan su ƙauraye hatta kazar gidan ma ƙaura ce.